Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau ɗin nan za mu yi maganganu akan wannan shahararriyar jaruma wacce aka fi sani da Rahama Sadau, inda wasu da yawa suke ta maganganu akan ta. A yanzu ne muka samu wani kyakkyawan labari inda aka furta cewa Rahama Sadau ta yi wani abu wanda ko kaɗan abun bai dace ba, inda wasu da yawa suke ta Allah wade, kuma wasu da yawa suke ta cece kuce akan abin da ta aikata. Wannan abu ya janyo cece kuce a ilahirin wato al'ummar musulmi baki ɗaya, wanda musulmai sun yi ittiƙafi cewa babu wata jaruma ko kuma wata musulma wacce ta taba aikata wani abu makamanci irin wannan. Wannan abu tabbas wasu da yawa ma inda suka fito social media suna cewa wannan baiwa Allah babu abin da ya kamata a yi mata illa a jefe ta, inda wasu kuma da yawa suke cewa kamata ya ce a cire ta ma daga musulunci. Wasu kuma da yawa suke cewa ko kaɗan ya kamata a ce ma gwamnati ya kamata a ce ta kama ta, ta yi mata horo mai tsanani kuma ta yi mata hukunci mai tsanani dangane da abubuwan da take yi ko kuma a ce da ta aikata. Wannan abu tabbas ya yi tsamari, inda manya-manyan malamai da yawa sun yi maganganu a kanta, inda wasu da yawa suka fito social media ma, wasu kuma da yawa suka tura mata saƙonni, sai dai ko kaɗan bata yi biyayya ga maganganun da suka yi a kanta ba. Sai dai akwai maganganun da yawa da suka fito social media, kuma akwai maganganun da suka yi tsamari, inda wasu ilahirin wato jaruman Kannywood wasu daga ciki inda suka fito suna goyon bayanta akan abin da ta aikata, wasu kuma da yawa suka nuna rashin jin daɗin su, musamman ma ɓangaren matan da kuma ɓangaren maza. Sai dai kafin ina mutanen da suke yawan ɗaukar namba mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryen su kamar yadda muke ɗorawa. Sannan kuma ina sababbin mawaƙa wanda suke so waƙoƙin su su suna, su ma su zama celebrities a faɗin duniya, su ma a san su a dinga neman su. Sannan kuma ina wanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai. Sannan ina wanda suke sha'awa za su dinga ɗora bidiyoyinsu a kan YouTube channel, kamar waɗanda suke harkar business wanda za su dinga ɗora kayayyakin kasuwancinsu, da kuma wanda suke program ko project wanda suke so a san su a faɗin duniya. Ku sani cewa a yanzu lokaci ya riga yayi ga wanda yake buƙata ya sanu zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe mai sabon YouTube channel, domin YouTube channel shi kaɗai ne yake isar da saƙo wato ga dukkanin inda ake so ya je a faɗin duniya. Kuma dukkanin wani mawaƙi ko kuma ɗan fim sai da ya danganta harkokinsa da YouTube channel sannan ya sanu, kuma sannan aka san shi a faɗin duniya. Sannan bugu da ƙari, ina 'yan kasuwa wanda suke sha'awar za su ba mu tallalluka, wanda suke so za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya. Ku sani cewa ku kanku ba mu bar ku a baya ba. Ga wanda yake so za mu yi talla zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata mai hajojinsu a faɗin duniya. Domin tabbas talla a YouTube channel kuma talla a gidan rediyo sannan kuma da gidan talabijin, talla yana da matuƙar kima kuma yana da matuƙar sanuwa a faɗin duniya. Ta ɓangaren talla ne kaɗai kayayyakinka za su bar inda kake, ma'ana unguwar da kake, garin da kake, local government ɗin da kake, jihar da kake, ƙasar da kake, har ma su ga ƙasashen duniya. Da haka ga wanda yake buƙata za mu yi talla zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Har ma waɗanda suke so za a yi musu waƙa, kamar wanda yake so za a yi mishi waƙar aure, ko za a waƙe mishi wani babba ko wata babba, ko kuma za a yi mishi waƙar soyayya, ko kuma za a yi mishi waƙa akan business ɗin shi, ga dukkanin irin mawaƙin da kake so kuma ga dukkanin irin waƙar da kake so, so ka samu za ka iya ɗaukar lambar mu ka kira mu kai tsaye ko kuma ka bibiye mu ta WhatsApp. Amma so dan Allah idan mutum ya san ba ɗaya daga cikin abubuwan da muka faɗa yake buƙata ba, dan Allah kai ya ƙoƙarin ɗaukar lambar mu ya kira mu ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp ɗin. A gurguje bari mu koma ainihin abin da ya aje mu, wato ɓangaren wannan babbar jaruma wato Rahama Sadau, inda mutane da yawa suke ta cece kuce kuma suke ta Allah wadai da halayenta da kuma irin abubuwan da take yi. Inda wasu da yawa suke cewa ai ɗabi'unta ne haka, wato ta tashi ne kuma tana rayuwarta ne a cikin wato ƙabilu, wato ba ta yin rayuwa a cikin Hausawa, inda kuma yanayin rayuwarta rayuwa ce wacce ta tashi tana yi a cikin ƙabilu ba jinsin Hausawa ba. In ma ta tashi a cikin musulmai to musulmai ne, amma ba na Najeriya ba kuma ba na arewacin Najeriya ba. Domin yanayin shigar da take yi ko kaɗan baka isa ka ce wato musulma za ta iya yin wannan shiga ba, kuma ballantane ta fita social media ko ta yawo kamar yadda take yi a haka. Sai dai wasu da yawa sun yi cece kuce, kuma wasu da yawa sun faffaɗi maganganu, kuma wasu da yawa sun faffaɗi hujjojin da yasa take aikata wannan abu. Haka ne yasa wasu manya-manyan malamai da yawa suka fito social media suke ta Allah wadai kuma suke ƙara la'antar wato masana'antar shirya fina-finai wato akan halin da wannan baiwa Allah take ciki. Inda malamai da yawa suke ƙara cewa kuma da al'ummar gari suke cewa wannan fa yanayin da take yi kuma yanayin abubuwan da take yi, su sani cewa fa ba kowa take ɓata wa suna ba, wato sai al'ummar wato musulmai da kuma wato masana'antar shirya fina-finai gabaki ɗaya. Domin duk inda zance ya tashi sai dai a ce wannan jarumar Kannywood ce, wato raino ne na masana'antar shirya fina-finai.
Inda kuma aka ƙara da cewa ko da a ce zance ne ya tahi, sai dai a ce fa wannan musulma ce kuma wacce ta tahi a cikin musulmai kuma cikin musulunci. Da haka wannan abubuwa da yawa suna matuƙar ƙona mutane rai, kuma hakan ne yasa wasu da yawa suke ta cece kuce kuma suke ta Allah wadai dangane da haka.